Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka, shirin da ke nazari kan wasu daga cikin labaran da suka fi ɗaukan hankali a Amurka a wannan mako. Sunana Mahmud Lalo. A cikin shirin za ku ji batutuwan da shugaban Amurka Joe Biden ya taɓo a jawabinsa na halin da ƙasa ke ciki na wannan shekara. Sannan za mu duba wasu batutuwa da suka nuna cewa kusan babu haufi zaɓen 2024 shugaba Joe Biden da tsohon shugaba Donald Trump ne za su sake karawa kamar yadda aka gani a shekarar 2020. Sai ku biyo mu a cikin shirin, sunana Mahmud Lalo. To a daren Alhamis shugaban Amurka Joe Biden ya yi amfani da jawabin halin da ƙasa ke ciki da shugaban ƙasa ke yi a kowace shekara, inda ya koɗa yadda gwamnatinsa ta ƙara wa tattalin arzikin ƙasar ƙarfi, ya kuma taɓo yadda za a sa masu hannu da shuni su riƙa biyan ƙarin kuɗaɗen haraji, haɗe da sauran nasarori da gwamnatinsa ta samu cikin shekaru 3 da ɗan ɗoriya da ya kwashe yana mulki. Uwa uba, Biden mai shekaru 81 ya kore fargabar da wasu ke nunawa kan yawan shekarunsa, wani batu da aka jima ana ta cece kuce a kai har a tsakanin 'ya'yan jam'iyyarsa ta Democrat. Duk da yake jawabin halin da ƙasa ke ciki, wanda ake kira State of the Union a turance, ba dandali ba ne na yaƙin neman zaɓe, amma Biden, wanda ke neman wa'adi na biyu, ya bayyana wa Amurkawa cewa a shirye yake kuma yana da lafiyar da zai ja akalar ƙasar har zuwa wa'adi na biyu. Kazalika Biden ya taɓo batutuwan da suka shafi neman ƙarin tallafi ga Ukraine da Isra'ila.
Tonight, we can proudly say the state of our union is strong and getting stronger.
A wannan dare muna alfaharin cewa haɗin kanmu na nan daram yana kuma ƙara ƙarfi. Shugaba Biden ya kuma taɓo batun shekarunsa da ake ta kace na ce a kai, inda ya caccaki tsohon shugaban Amurka Donald Trump, wanda ake ganin da shi zai kara, duba da cewa ga dukkan alamu shi jam'iyyar Republican za ta ba tikiti.
The issue facing our nation isn't how old we are, it's how old our ideas.
Batun yawan shekarunmu ba shine a gabanmu ba, abin duba a nan shine irin yanayin tunaninmu.
Hate, anger, revenge, retribution
Ƙiyayya, fushi, ramuwar gayya duk tsoffin tunani ne, amma ba za ka iya shugabantar Amurka ta irin waɗannan tsoffin hanyoyi ba.
are the oldest of ideas. But you can't lead America with ancient ideas.
Duk da cewa jawabin na Biden ba na yaƙin neman zaɓe ba ne, amma ya aikawa da masu kada ƙuri'a saƙon cewa Trump babbar barazana ne ga tsarin dimokuraɗiyya. Shugaban na Amurka ya kuma taɓo batun mamayar da magoya bayan Trump suka yi wa ginin Majalisar Dokokin Amurka a ranar 6 ga watan Janairu, a ƙoƙarin da suka yi na neman a sauya nasarar da ya samu a zaɓen 2020.
My predecessor and some of you here seek to bury the truth about January.
Wanda na gada da kuma wasunku a nan sun yi ƙoƙarin yin rufa-rufa kan gaskiyar abin da ya faru a ranar 6 ga watan Janairu. Ni ba zan yi haka ba.
I will not do that.
Yayin da yaƙin da dakarun Isra'ila ke ci gaba da wakana a Gaza, Biden ya sanar da wani sabon tsari na kai tallafi ga Falasɗinawa da ake matuƙar buƙata.
Tonight, I'm directing the U.S.
A wannan dare, ina mai umartar dakarun Amurka da samar da wata mashiga a tekun Mediterranean a gefen gaɓar tekun Gaza ta yadda za a iya shigar da kayayyakin abinci da ruwa da magunguna da kuma kayayyakin kafa matsuguni na wucin gadi.
military to lead an emergency mission to establish a temporary pier in the Mediterranean on the coast of Gaza. We can receive large shipments carrying food, water, medicine, temporary shelters.
Amurka ba za ta tura dakarunta na ƙasa ba.
No U.S. boots will be on the ground.
Sai dai babu cikakkiyar masaniya kan ko wannan tsari zai faranta wa 'yan Democrat masu ra'ayin sauyi da Larabawa da kuma Amurkawa Musulmi da suke fushi da yadda Biden yake nuna cikakken goyon baya ga Isra'ila. Ɗaruruwan mutane ne suka yi zanga-zanga a wajen ginin Majalisar Dokokin yayin da Biden yake jawabin. Biden ya kuma jaddada 'yancin Isra'ila na ta kare kanta daga mayaƙan Hamas, yayin da ya kiran neman a tsagaita wuta a kuma saki mutanen da ƙungiyar ta Hamas take garkuwa da su. A kuma wani lamari da ba a taɓa gani ba, Biden ya nuna wa Isra'ila fushinsa kan rashin tura kayayyakin agaji da kuma adadin mutum 30,000 da aka kashe a Gaza.
To the leadership of Israel, I say this.
Saƙona ga shugabannin Isra'ila shine bai kamata batun samar da kayayyakin agaji ga jama'a ya zama batu mara muhimmanci ba ko kuma wani abu da za a iya yin ciniki a kansa.
Humanitarian assistance cannot be a secondary consideration or a bargaining chip. Protecting and saving innocent lives has to be priority. As we look to the future,
Ya kamata batun kare rayukan mutane da ba su ji ba ba su gani ba ya zama abu mai muhimmanci. Yayin da muke hangen gaba, maslaha ga wannan al'amari ita ce a samar da ƙasashe biyu.
the only real solution to the situation is a two-state solution over time.
Tsare-tsaren sha'anin hulɗa da ƙasashen waje da Biden ya saka a gaba na fuskantar ƙalubale daga 'yan Republican da ke majalisar wakilai, waɗanda suka daƙile tallafin dala biliyan 95 ga Ukraine wanda majalisar dattawa ta amince da shi don a taimaka mata a yaƙin da take yi da Rasha, inda ya yi kira da su amince da ƙudurin.
My message to President Putin, who I've known for a long time, is simple.
Saƙona ga shugaba Putin, wanda na jima da sani, Shine ba za mu juya baya mu tafi ba.
We will not walk away.
Biden ya kuma yi kira ga 'yan majalisar da su amince da wani ƙudurin doka kan batun shige da fice da kuma samar da tsaro a kan iyaka, wani batu da ke da muhimmanci ga masu kaɗa ƙuri'a. Ya kuma ɗora laifin cikas ɗin da ake samu wajen amincewa da ƙudurin akan 'yan Republican da Trump, inda ya zarge su da siyasantar da batun.
We can fight about fixing the border, or we can fix it.
Bai kamata a ce muna faɗa akan batun iyaka ba, ni a shirye nake na samar da mafita.
I'm ready to fix it.
Biden ya kuma sha alwashin samar da tsaro ga 'yancin zubar da ciki da kuma hanyar haihuwa ta IVF, yayin da jihohin da ke ƙarƙashin mulkin masu ra'ayin mazan jiya ke hana amfani da tsarin.
Many of you in this chamber and my predecessor are promising to pass a national ban on reproductive freedom.
Da yawa daga cikin ku da ke wannan zauren majalisa da wanda na gada kuna alkawarin cewa za ku haramta 'yancin walwalar haihuwa. Haba don Allah, wane 'yancin walwala kuma kuke shirin hanawa?
My God, what freedom else would you take away?
Biden ya kuma koɗa tsare-tsarensa, inda ya kwatanta tattalin arzikin Amurka a matsayin abin kishi ga duniya. Ya kuma zayyana ajandar samar da ci gaba da tsarin tattalin arzikin Amurka, inda ya kaikaici manyan kamfanonin ƙasar.
No billionaire should pay a lower federal tax rate than a teacher, a sanitation worker, or a nurse.
Bai kamata wani biloniya ya biya kuɗin harajin tarayya ƙasa da abin da malamin makaranta ko mai aikin shara ko ma'aikacin jinya ke biya ba. Bisa al'adar jawabin na halin da ƙasa ke ciki, 'yan ɓangaren adawa wato 'yan Republican na da hurumin yin jawabin mai da martani, kuma wannan shekara Sanata Katie Britt ta jihar Alabama ce ta yi jawabin.
President Biden just doesn't get it. He's out of touch.
Shugaba Biden sam bai fahimta ba, baya tafiya da zamani, iyalai sun shiga wahala ƙarƙashin mulkinsa, babu tsaro a unguwanninmu, haka ma a ƙasarmu.
Under his administration, families are worse off, our communities are less safe, and our country is less secure.
Alƙaluma dai sun nuna tattalin arzikin Amurka ya zarta yadda aka yi hasashe. Sai dai hauhawar farashin kayayyaki ya zama wani batu da masu kada kuri'a ke kuka a kai, lamarin da ka iya zama matsala ga Biden yayin da aka tunkari zaɓe mai zuwa. To har yanzu dai muna fagen siyasar ta Amurka, inda wasu mahimman batutuwa da suka faru da ke ƙara jaddada cewa babu haufi. Zaben shugaban ƙasa da za a yi a ranar 5 ga watan Nuwamba wata karawa ce za a sake tsakanin shugaba Biden da tsohon shugaban ƙasa Donald Trump, kamar yadda muka gani a zaɓen 2020. Daga cikin abubuwan da suka ƙara tabbatar da hakan a wannan mako mai ƙarewa, da farko, kotun kolin Amurka ta soke hukuncin da babbar kotun jihar Colorado ta yanke a ranar 19 ga watan Disambar bara, inda ta ce ba za ta saka sunan Trump cikin 'yan takara ba a zaɓen fidda gwani. Jihar ta Colorado ta yi amfani ne da wani sashe na kundin tsarin mulkin Amurka da ya haramta wa duk wani da ya taɓa yi wa ƙasa bore riƙe wani mukami a gwamnati kenan. Tana mai nuni da abin da ya faru a ranar 6 ga watan Janairun shekarar 2021, inda wasu magoya bayan Trump suka mamaye ginin Majalisar Dokokin Amurka a wani yunkuri na hana tabbatarwa da Biden nasarar da ya samu a zaɓen 2020 a matsayin hujja kenan, lamarin da ake zargin Trump ne ya tunzura magoya bayan nasa. To sai dai kotun ta koli a farkon makon nan ta yi fatali da wannan hukunci. Abu na biyu, Trump ya lashe babban zaɓen fidda gwani da aka yi a ranar Talata, zaɓen da ake wa lakabi da Super Tuesday, duba da yawan jihohi da kan gudanar da wannan zaɓe. Jihohi 14 Trump ya lashe a wannan zaɓe, illa jihar Vermont da abokiyar hamayyarsa Nikki Haley ta lashe. Dama Trump da Haley su kaɗai suka rage cikin masu neman tikitin jam'iyyar ta Republican domin tsayawa takarar shugaban ƙasa a wannan zaɓe da za a yi. Ko da yake dama Trump mai shekaru 77 na gaban Haley a zaɓukan wasu jihohi da aka fara gudanarwa na zaɓen fidda gwani gabanin a yi wannan na Super Tuesday. Wannan nasara ta ƙara haɗa hanya da hasashen da ake ta yi cewa zaɓen wannan shekara Biden ne da Trump za su sake karawa. Abu na uku wanda ke da nasaba da wanda muka kammala bayani a kai shine sa'o'i kaɗan bayan shan kaye da ta yi a zaɓen na fidda gwani a ranar Laraba, Haley mai shekaru 52 ta sanar da janye takararta ta neman tikitin jam'iyyarsu.
But the time has now come to suspend my campaign.
Sai dai kamar yadda tuni wasu suka yi hasashe, bata sanar da nuna goyon baya ga Trump ba, amma ta ce ya rage gare shi ya san yadda zai samu goyon bayan sauran 'yan jam'iyyar tasu.
It is now up to Donald Trump to earn the votes of those in our party and beyond it who did not support him.
Wannan shawarar janye takarar da tsohuwar gwamnan jihar South Carolina kuma tsohuwar jakadar Amurka ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanke na nufin yanzu Trump ne kaɗai ya rage cikin masu neman tikitin jam'iyyar ta Republican. Haley ita ce babbar abokiyar hamayyar Trump kuma mace ɗaya tilo da ke cikin takarar. Sai dai kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AP ya rawaito, Yakin neman zaɓenta ya fuskanci matsala saboda rashin samun cikakken goyon bayan 'yan jam'iyyarta. Amma duk da haka, ta yi nasarar doke wasu gaggan 'yan takara da suka nemi tikitin jam'iyyar. To tun gabanin janyewar Haley, wato a daren Talata da aka yi zaɓen, Trump ya yi jawabin murnar lashe babban zaɓen na fidda gwani, amma ya kaucewa ambata sunan Haley, wacce ya taɓa zaɓa a matsayin jakadar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya a wa'adin mulkinsa na farko. A maimakon haka sai ya fi mai da hankali kan abin da gwamnatinsa za ta yi idan ya yi nasara a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a ranar 5 ga watan Nuwamba wannan shekara. Tsohon shugaban na Amurka ya ƙara da cewa za su yi maza-maza su haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar tasu domin tunkarar zaɓen da ke gaba.
And we're going to have unity, and it's going to happen very quickly.
To shi dai Biden tuni ake hangen ya riga ya samu tikitin jam'iyyarsa ta Democrat, duba da cewa baya fuskantar wani ƙalubalen hamayya daga jam'iyyar tasa. Hakan kuma na nufin ga dukkan alamu wani sabon match za a sake bugawa tsakanin shugaba Biden da tsohon shugaba Trump a zaɓen 2024 kamar yadda aka gani a zaɓen 2020. Allah ya ba mai rabo sa'a. Jama'a, da aka muka kawo ƙarshen shirin Duniyar Amurka na wannan makon. Shirin da ke nazari kan muhimman labaran da suka fi ɗaukan hankali a Amurka. Sunana Mahmud Lalo.